Wato na ga issue ɗin Maryam Sanda da mijinta Biliya, abin ya ɗan ya taso sosai, yana ta trending a social media, wanda da na yi shiru na ce amma bari ɗan tofa wani abu. Wato kowa ya san cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya mata afuwa akan zargi da ake yi wanda ta kashe Biliya. To kuma al'amarin da ya zo wani iri gaskiya, saboda bayanan da na gani, iyalan Biliya sun nuna ɓacin ransu da rashin jin daɗinsu da abubuwan da suka kasance yadda aka yi mata afuwa daga gwamnatin tarayya. Wato na san Biliya, na yi mu'amala da Biliya. Biliya mutumin kirki ne ƙwarai da gaske, wanda ko a 2017 ya zo ɗaura aure na a 17 ga watan April, ko Marwan, 17 ga watan Afrilu a 2017, 17 April na aure, ya zo ɗaura aure na. Na yi mu'amala da bawan Allah nan, mutumin kirki ne, mai tsari, mai addini, harkokin shi komai mai kyau gaskiya. Duk mu'amala tsayin dai rayuwan da mu'amalan da na yi da shi, na fahimci rayuwan shi da kyautatawan shi gaskiya. To da na ji labarin an ce matan shi gaskiya ita ta halaka shi, abin ya dame ni ƙwarai da gaske. Duk da ba wai 100% na yadda ba ne a lokacin, dole duk abin da ka ji irin wannan dole sai ka tsagaita, ka jira kotu ta yi aikinta. So bayan yanke mata hukunci, abin ya tabbata an ce ita ta kashe wannan bawan Allah. Ta yi zama na aƙalla shekara, ina jin za su kai aƙalla 6 kenan ko 7 ne a gidan yari. To gashi yanzu an ce an yafe mata. Na ga Bulama Bukarti ya yi magana akan ya tuntuɓi iyalan Biliya, wato iyalan da yake magana ta ɓangaren dangin mahaifiyanta. A cikin information ɗin da ya samu, wanda na san wa'innan daman, but ya ƙara wasu informations cewa tun lokacin da Allah ya ma mahaifiyan Biliya rasuwa daga 1981, 1981, mahaifin Biliya bai ƙara tako kafan shi zuwa gidan su mahaifiyan shi ba. Mahaifin Biliya bai san cin shi ba, bai san shan shi ba, bai san wurin kwanan shi ba, bai san karatun shi ba, bai san rayuwan shi ba. Babu ruwan shi da Biliya, bai zuwa yana duba Biliya, balle ya san halin da ma Biliya yake ciki a rayuwan shi. Abin da ya musu zafi ƙwarai da gaske. Kai, it's unfortunate a ce Biliya zai yi aure, tun daga na farko auren shi zuwa na biyu, so biyu ya yi aure, mahaifin shi baya cikin tsarin auren, baya zuwa, bai san me Biliya yake ciki ba. Kai, abin ban takaici, akwai lokacin da kakan Biliya ta sa shi a mota ya tafi can Sokoto Bodinga, aka kai shi. Abin mamaki, the following day mahaifin ya sa shi a mota, mahaifin ya sa shi a mota ya dawo da shi, tamkar baya ƙaunan ɗan, baya son shi kwata-kwata. Bawan Allah nan, tsohon minista Dr. Halliru Bello Muhammad ya ɗauki Biliya, ɗan uwan shi ne, ɗa yake a wurin shi. Kusan ni daga baya ne ma na san wallahi ba shi ba ne ya haife shi. Duk mu'amalan da muke, ni a matsayin ɗa nake ɗaukan shi a wurin shi. Bawan Allah nan ya yi ma Biliya duk abin da ya kamata a rayuwa. Kusan haɗin auren ma ta sanadiyan shi tsohon minista mahaifiyan Maryam Sanda ta san Biliya, tunda ita ma babba ce gaskiya, babba ce lokacin a gwamnatin tarayya, kusan har ta riƙe ma kamar permanent secretary, I think. So abubuwa dai sun zo babu daɗi gaskiya. Saboda mene? Akwai zarge-zarge akan mahaifin shi da yawa. 'Ya'yan da Biliya ma yake da su da rayuwa, kai, baban shi bai san komai a game da shi ba, ba ruwan shi da shi, baya mu'amala da su, ba abin da ya dame shi. Akwai lokacin da wani abu ya kawo baban Birnin Kebbi, Inda su Biliya suke, wallahi bai so ma Biliya da dangin maman shi su san ma yana Birnin Kebbi. Har yayi ya gama ya tafi, ba ruwan shi da su kwata-kwata. To abin da ya ba ma iyalan mahaifiyan Biliya haushi da bakin ciki shine kawai sai suka ga mutumin nan kwatsam ya bayyana, wai ya roƙa a yafe ma Maryam Sanda saboda ta kula da 'ya'yanta, waye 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 da sauransu. Wannan abin ya ɓata musu rai. Suka ce kai, lokacin da aka shigar da ƙarar Maryam Sanda da ake tuhumanta a kotu, bai taɓa zuwa ba mutumin nan, balle ya bibiye shari'an ya ji me ake ciki, ina aka tsaya da sauransu. Kawai sai dai suka ji labari an shiga an fita, an ba ta afuwa shugaba Bola Ahmed Tinubu. Bayan ba ta afuwan, su iyalan na mahaifiyan shi suna zargin mahaifiyanta ta ba ma baban nashi naira miliyan 10. This life, mu duba irin wannan rayuwa. Abinda suka zarga yana nan, Bulama Bukarti ya buga, ba ni na ce ba, ba ni na ce ba, Bulama Bukarti ya ce miliyan 10. Rayuwarmu, ka duba a kuɗi mutanen Najeriya irin wannan rayuwar haka, ba kima, ba mutunci, ba daraja. Wallahi Biliya mutumin kirki ne, yana daga cikin mutanen da na mu'amala da su na ɗan lokaci da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Wallahi mutumin kirki ne sosai. So menene a ciki irin wannan a rayuwa? Naira miliyan 10 suke zargin an bashi. To an mata afuwa. Shugaba Bola Ahmed Tinubu na da daman ya ma kowaye afuwa, ba ita kaɗai ba, yana da dama, doka na Najeriya ta bashi dama. Amma duk wanda ya zalunci ya sani zai haɗu da Allah Subhanahu wataala. Bayan da za a yi kai zalunci, kai scot free ka tafi haka nan. Akan me? Ita ma mahaifiyan shi Allah ya jikanta da rahama, ni ma mahaifiya na Allah ya jikanta da rahama, da duk wanda mahaifiyan shi har da naku. Amma gaskiya abin ba daɗi yanda na ga abin a social media ya yi fa ya tashi. Abin kusan su ne aka yi issue ɗinsu kusan kashi biyu. Ya yi trending a farko lokacin da ta kashe shi da lokacin da abin ya tashi, yanzu ma ya ƙara trending. Gaskiya abin sam ni bai mun daɗi ba, gaskiya gaskiya. Allah ya sa mu dace. In akwai wani sauran ƙarin bayani za mu kawo muku, amma ban da wannan, ni na rufe wannan chapter saboda Biliya mutumin kirki ne gaskiya. Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya ji kanshi da rahama. Lamarinmu na ƙarshe da shi ɗaura aure na da ya zo. Allah ya jaddada rahama a gare shi. Na gode.